Ai mun ba da shawari, idan siyasa kuke tunani, me capacity da 'yan siyasa suke da shi wanda ba ku da shi? Su waye suke tara wa 'yan siyasan mutanen? Su waye ne wai? Ai siyasan 20 abin nan 2023 ai ta tabbatar da malamai suna da fada a ji a siyasar Najeriya. Ku kirkiri jam'iyya, ku kirkiri jam'iyya. Izala ta fitar da jam'iyya, wallahi za mu ƙarfafa ta. Ku tsayar mana da Bala Lau a matsayin shugaban kasa, wallahi za mu zaɓe shi, wallahi za mu zaɓe shi, dan wallahi mun san Bala Lau yana da amfani fiye da 'yan siyasan Najeriya sama da cikin tirela. Yawa, wallahi ku fitar da jam'iyya, ku mata rijista, kuna da kuɗi a ƙungiya. In ba za ku tsaya ba, ku tsayar da ɗalibanku, mu kuma wallahi za mu karfafe su. A fitar da jam'iyya. Amma wannan maganan haɗin kai na munafurci ba za mu yi ba. Ahlus Sunna suna da ƙarfin da za su iya tsaye da jam'iyyar su, su mata rijista, APN ko ACN ko ma wane ne. Yawa, da suna irin sunan da aka fitar wa ADC yanzu. ADC ba 'yan siyasan ba ne? 'Yan siyasan da suka ci a shekaran jiya su ne suka dawo suka canja sheƙa. Zuciyan dai nasu ne, kalan satan da aka yi a can ɗin da su ɗin ne dai, zaluncin da aka yi a can ɗin su ɗin ne dai, kawai dai jam'iyyar ne aka kira sabuwa da ita ake so a zo a sake cutan mu. Ƙungiyar Izala ta fitar da mene? Ta fitar da jam'iyya, ta fitar da jam'iyya. In ta fitar da jam'iyya, mu kuma za mu zaɓe ta. Ba shi kenan ba? A daina wasa da imanin mutane. Addini ba abun wasa ba ne, aqida ba abun wasa ba ne. Amma a zo wai saboda wata siyasa a bar banza, wai a ce za a haɗa kai da 'yan ɗariƙa da 'yan Shi'a da 'yan kaza mu zo mu haɗu, wallahi ba za mu haɗu ba. Dan mu duniya ba bakin komi take a wajen mu ba. Yawa, ba bakin komi take a wajen mu ba. Wallahi wannan duniyan ba ta kai saboda ita mu haɗu da ɗan ɗariƙa ba. Wallahi saboda ita a bar banza ce, ba komi bace ita. Yawa, saboda haka shawari zuwa ga jagororin ƙungiya, ku fitar da jam'iyya. Ahlus Sunna mun yi ƙarfi a Najeriya da za mu iya kafa jam'iyya. Muna da makaranta, muna da wayayyu. Yawa, alal aƙalli mu gwada kwanji mu gani. Yawa, wallahi kalan adalcin da Ahlus Sunna suke da shi da addinin su na gaskiya, wallahi akwai kristocin da zaka samu za su iya zaɓen su, saboda sun tabbatar da in aka yi zaɓen na gaskiya da gaskiya aka ci da musu adalci. Saboda sunna ita ce musulunci, musulunci ita ce sunna. Ko da ɗan ɗariƙa ba zai jefa mana ƙuri'a ko guda ɗaya ba, ba buƙata ya je riƙe ƙuri'ansa. Amma idan mun ci da mu masa adalci, sai dai ya sani lalle ba za mu bari a shirka wa Allah ba. A wannan shine, ba za mu bari ana kiran Inyasi a matsayin Allah ba, ba za mu bari ba. Wannan haka yake, wannan haka yake. Yawa, saboda haka ya kamata ku sani, mu fa abin da muke kai, abin da aka raya mu a kai shine mu bi gaskiya duk inda take, duk ɗacinta, ko da haka zai sanadin rayuwarmu. Kuma shirye muke insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu iya ɗaukan duk wani jarraba wanda zai iya zuwa, shine kawai. Yawa, amma ba ma shakkan kowa, ba ma jin tsoron kowa, saboda abincin mu ba hannunka yake ba. Yawa, duniyan gaba ɗaya nawa take? A bar banza ma na duniyan ma da mai kuɗi bai huta ba, talaka bai ji daɗi ba. A bar banza wannan duniyan mala, wani kayan gaban ne a cikinta. Yawa, so saboda haka abin da yake tabbatacce, shawari zuwa ga jagororin ƙungiya, kuskuren wani malami saboda kiyayya ba manhaji ba ne na bin tafarkin abin da kuke so ku yi ba. Yawa, ba manhaji ba ne ba. Saboda haka malaman da suka yi inkari akan wannan abun, Allah ya saka musu da alkhairi. Imamu Ahlus Sunna Malam Muhammad bin Abdul Wahhab, Muhammad Abdul Malam Abdul Wahhab Kano, wallahi Allah ya saka masa da alkhairi, yayi iya bakin ƙoƙarin sa. An je masa da wannan shirmen kuma ya rusa ta. Yawa, ya rusa, ya gwada bai da interest akai. Kuma maganganun da Professor Sani Rijiyar Lemu yake, kaga Allah ya saka masa da alkhairi, mun gani. Yawa, ya gwada bayi da interest akan abun kuma ba zai yi ba. Yawa, to kaga haka ake so. Sheikh Alkasim Hotoro, mun ga abin da yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kaga ire-iren malamai waɗanda suke mu'tabarun suna yin magana irin wannan, dole dole mushriki ya shiga taitayinsa. Yawa, amma ba a bar faɗa wa matasan malamai ba kawai. A malamai mu'tabarun su fito su yi magana, su yi inkari akan abin, su gwada ba sa tare da abin. To kaga fa lillahi alhamdu wal man, za a samu maslaha.
Yawa, saboda haka mu addini ba abun wasa ba ne a wajen mu, ba kasuwanci ba ne. Addini ba kasuwanci ba ne, komi kasuwanci, komi kuɗi. A'a, addini ba kasuwanci ba ne ba. Addini ana yin sa ne dan a mutu a je a da Allah lami lafiya. Yawa, shine. Saboda haka ku shiga taitayinku, karnukan ƙungiya ku iya wa kanku. Yawa, yawa, mu faɗan kurame fa muke da shi. Kaga yadda sallan azhar yake farilla akan mu, kuma yake matsayin ibada akan mu, to wallahi haka faɗa in ka taba mu akan addini, haka faɗa shi ma ibada ne, kuma farilla muka ɗauke shi. Yawa, sai mu shekara muna yi, ba matsala ba ne ba. Yawa, in ka taba addini, in ka taba addini, ka taba sunna, wala za mu iya shekara muna rigima da kai. Mu je kotun, mu dawo, mu zo mu daura. Ha, yawa, shine ai, ba na abu ba ne ba, shege ka fasa. Yawa, saboda yadda kake ganin muke sallah ibada ne, da daɗi ba daɗi, da rashin lafiya, da jinya, da komi sai mun yi. To wallahi tallahi haka ne. Haka shi ma faɗa in ka taɓa mu ibada ne a wajen mu wallahi. Yawa, sai inda mai ya ƙare. Yawa, kaga wannan majinyacin ai na Bauchi, shafakan lahu. Wai cin menene Hausa suke faɗa ne? Cin danko ne hadda su mene? Hadda su kaza ake cewa ko? Eh, cin danko hadda su kaza, shafakan lahu. Wai shi ma ya tsomo kazamin bakin sa a cikin me? A cikin wannan magana ana maganan haɗin kai. Ku zo ku haɗa kai, a haɗa kai, haɗa kai da wa? A haɗa kai. Ai maganganu ana ce maka magana majinyata sun fara shiga ciki, to ka ja kanka. Shine. A to mutumin da in bai wankan magani ba babu inda yake malam. Wala abin tausayi ne malam. Ai ana maganar masu hankali, in masu hankali suna magana da aka tanka. Yawa. Masu hankali suna magana da aka tanka, amma majinyaci, idan majinyaci na magana bai yi wankan magani ba, to majinyata suna shiga magana mu jan jiki muke yi sai mu yi shiru. Amma idan masu hankali suka tanka sai ka yi magana. Amma idan su shafa kalla suna magana, to abin da kake shi ne gudumawa magani kake kaiwa. Yawa, sai ka haɗa shi da ma'usidir, sai a dinga shafa masa sau uku a rana. Eh, shine dinga shafa masa sau uku a rana, ka nemi kusulhin dinga ka tura masa, a dinga wanka sau biyu, magani ya ƙare. Shine mana malam. Allah ya sawake. A na shi ganganci ne, ba zamiya ba ne, ganganci ne, iskanci ne kawai, iya shege ne malam. Duk abin da yake yana sani, iya shege ne. Yawa, iya shege ne, barin gaya maka. Yana sani sarai, yana sane da duk abin da yake yana sani. Yawa, yana buƙata ne a dinga tanka masa ana kula shi. Yawa, to mu kuma in dai muka fahimci mutum majinyaci ne, yana da bukatan magani. Yawa, kuma maganin ya wuce ba a karatu za ku bashi ba, ta kai ma matakin sai kun haɗa shi da na shafawa da na sha da na wanka. To kawai sai ku janye jiki ku rabu da shi, shine kawai. Shine. Daga ce a majinyatan cikin mu Allah ya ba su lafiya. Eh, ai majinyata suna fara magana to sai kai shiru. Shine kawai. Allah ya sa mu wanye lafiya. Shine. To cin danko ne hadda su kaza. Ai masu hankali ake kulawa malam. Amma majinyata ire-irenka addu'a muke Allah ya ba su lafiya, sai mu tura da mene? Da magani. Shafa masa ma'u sidir sau uku a rana. Eh, three times in daily. Eh, shafa masa. Allah ya samu wanye lafiya. Saboda haka a ji tsoron Allah, addini ba abun wasa ba ne. Addini ba abun wasa ba ne. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Allah ya daura mu akan daidai, kurakuran mu Allah ya yafe mana. Insha Allah za mu dakata haka, sai kuma ranar Talata idan Allah ya samu na cikin wayayyu, cikin rayayyu insha Allah ta'ala. Kamar yadda cikin kaddara na Allah madaukakin sarki ya sa karatun da muke a majalisi, an samu zai ko da wanda suka ci gaba da gabatar da karatun sati kusan uku ko huɗu ba mu yi ba. Wannan sati insha Allah ta'ala za mu dawo karatu da muke a majalisi na Dutsen Tanshi insha Allah, na aqidatu tauhid baina salatul maghrib wal isha insha Allah ta'ala. A wannan Asabar nan akwai karatu in Allah yadda. Allah ya samu wanye lafiya.